Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ɓoyayyiyar Raihan, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda idan na ba ku kuɗin mahaifiyata fa, idan kika ajiye ki tafi za ki samu mahaifiyarki a ƙofar gidanku ko a cikin motar da kika zo da ita ko a wani guri da za ki iya ganin ta. Shi kenan za mu yi ƙoƙarin haɗa kuɗin a daren nan insha Allah. Da haka suka kashe wayar. Falon ya jima shiru, kowa da irin kalar nashi tashin hankalin. Yanzu me abin yi, kuɗin za mu ba su kenan? Cewar Baffa Ali, fuskar shi na nuna alhinin jarabtar da suke ciki. Girgiza kai Hamma Idris ya yi sannan cikin zuciyar shi da ba koyaushe take tasiri ba ya ce, Baffa, ba za a ba su kuɗin nan ba duk da cewa akwai su, amma ba za a ba su ba. A natse Wazir ya ɗago daga jinginan da yake tun ɗazun, sannan ya dubi Abi da ya kasa cewa komai baya ga haɗiyar yawun bakin shi da yake yi. Ɗan risina da kanshi ya cikin girmamawa ya ce, Baffa, maganarka a kan hanya take, kuɗin za a ba su, kuma a yi yadda suke so, kar a sanarwa da jami'an tsaro saboda gujewa abin da zai faru da Mami. Hajiya Gwaggo ta ce, ƙwarai kuwa, ni ma dai abin da na gani kenan tunda dai akwai kuɗin nan. A nan dai kowa ya shiga tofa albarkacin bakinsa kafin daga bisani Baffa Ali ya nemi da su yi shiru don a tsaida magana. Shiru duk suka yi bayan tsawon 'yan mintuna da ba su wuce 5 ba Baffa Ali ya ja numfashi sannan ya ce da Abi, ka je ka shirya kuɗin, za a yi yanda suke so. Shi dai Hamma Idris fuskar shi ta nuna rashin gamsuwa da wannan shawarar, kawai dai don an rinjaye shi ne. Cikin mutuwar jiki Abi ya amsa wa Baffa tare da miƙewa don barin falon. Sallamar Hamma Affan ce ta sa su kallon ƙofar baki ɗayansu. Ganin Abi ya sa shi rungume shi cikin tsananin farin ciki har da 'yan hawayensa. Shi ɗin ma Abi sai da ya hawayen da dama da dama suna hanyar fita, daga haka ya saki Affan ya fita daga falon. Yana ci gaba da share guntayen hawayen da baya so su gani. Da sauri Affan ya ƙarasa gurin Baffa Ali yana cewa, me ke faruwa ne Baffa? Kama hannun shi Baffa Ali ya zaunar da shi a gefensa sannan cikin hikima ta yadda zai fahimta ya sanar da shi abin da ke faruwa da kuma irin shawarar da kowanne ya kawo. Gaskiya ne Baffa. Shawarar da kuka yanke ita ce shawara, gara a ba su sannan a bi sharaɗan da suka bayar saboda gujewa abin da zai faru. Wani irin kallo Raihan take masa tun shigowarsa. Zuciyarta bata gama gaskata mata abin da take tunani ba, sai da ta ji lafazin bakinsa. Lallai kuwa in dai har Affan shi ne ya garkuwa da Mami, to wallahi ba za ta yafe ba. A hankali ta saki siririn kukan da yake ta ciranta kamar ana yaƙushin zuciyarta. Don gaba ɗaya ji take kamar ba ita ba. Damuwa ta yi mata rubdugu ta ko'ina, ji take ba ta jin daɗin rayuwar saboda halin da Mami ke ciki da kuma tarin ƙaddarorinsu. Sai da kowa ya fita sannan ya miƙe cikin natsuwarsa da kamewar da ke sa ba a iya gane ainihinsa. Kama hannunta ya miƙar da ita sannan ya yi wa Baffa da Hajiya Gwaggo sallama. Suka fita yana riƙe da hannunta. Suna fitowa ya shigar da ita jikin shi yana ɗan shafa fuskarta saboda ya tare hawayen da suke zuba a ƙasa. Hamma Wazir, me yasa haka take faruwa da ni? Me yasa sai ni? Duk me ya jawo hakan ne? Kuɗi ne sanadi ko? To zan haƙura da komai da nake da shi ko zan samu na zauna lafiya ni da iyayena da ahalina gaba ɗaya. Ta ƙarasa maganar cikin ƙara fashewa da kuka. Kar ki yi saɓo Raihan. Allah yana jarabtar bayinsa, talaka ko mai kuɗi, mai lafiya ko naƙasasshe. Ba sai masu kuɗi Ubangiji ke jarabta ba, ko kuma ba sai talaka Ubangiji ke jarabta ba. Jarabta tana daga cikin wani yanki na imani, don haka kar ki fushi. Komai zai wuce. Yanzu mu tafi can gida, ina son ki samu nutsuwa ko yaya ne, Rungume shi ta kuma yi tana cewa, na gode da tunatarwa. Da kansa ya saka ta a mota sannan ya koma mazaunin direba ya shiga ya ja suka bar gidan. A hanya ya kira Salim, yana ɗagawa ya ce, ina Daddy? Ga shi muna tare. Salim ya faɗa yana sauraron abin da Wazir zai ce. Ok, har yanzu ba ku fitar da ainihin muryar ba? Daddy ne ya amsa a wannan gaɓar yana cewa, Sa Kashim ya fitar da ainihin muryar wanda Suri ke waya da shi a halin yanzu.
Turo maka muke ƙoƙarin, sai dai muna kokwanto don ganin kamar dare ya yi. No Daddy, ka turan kawai. Okay sir. Daddy ya faɗa yana ɗorawa da cewa, sir, ya batun Abu Huraira? Ɗan dafe kai Wazir ya yi tare da cewa, yana ina? Salim ya ce, yana can ɗakin ajiya. To ku bar shi a wajen, zuwa gobe insha Allah zan zo, idan ban zo ba kuma ku je ku fara matsa shi ya faɗa mana wanda ya turo shi da kuma inda suka kai Khalil. Okay sir. Suka faɗa a tare. Na gode. Ya faɗa yana kashe wayar. Kallon Raihan da duka hankalinta yake kansa yayi, sannan ya maida hankali kan tuƙinsa yana cewa, ya dai? Da wani abu ne? Hamma, kana ɓoyen abubuwa da yawa da suke faruwa a kaina. Don Allah ka faɗa min wani abu ko na ji sanyi. Kuna bari na a duhu sosai. Insha Allahu zan sanar da ke abin da ya kamata ki sani. Kar ki damu. Ya faɗa yana shafa fuskarta. Jinjina kai ta yi tare da limshe idanunta. Shit. Ya faɗa bayan gama wayarsa da ciska. Lallai wannan yaron ɗan baiwa ne, ba kowa ne yake tsallake tarkona ba. Amma shi duk sanda na ɗana masa tarko sai ya tsallake. Cizon yatsa ya yi, idanun sun yi jajir saboda tsananin baƙin ciki. Wallahi ba zan bar ka ba Wazir, dole sai na yi nasara a kanka. Ya faɗa zuciyar shi cike da baƙin cikin da yake ji zai kashe shi. Cikin baƙin ciki Hajiyar Agadas ta nuna Shuda Abba Yahaya da yatsanta tana cewa, kai dai ka cika tabbatacce la'anannen Allah. Allah Ubangiji ya mana tsari da irin ku masu baƙar zuciya, zuciyar kafirci, zuciyar shaiɗan. Wallahi Yahaya kai asarar rayuwa. Ka yi asarar rayuwa duniya da lahira, kuma insha Allahu sai ka girbi abin da ka shuka, don Allah baya barin azzalumi da zalunci. Butulu kawai. Juyowa ta kan tsohuwa tana cewa, ke kuma tsohuwar Najadu tsinanniya wadda Allah ya tsinewa. Insha Allahu yau ƙarshen ɓarnarki ya zo. Ke dakata. Tsohuwa ta faɗa tana nuna Hajiyar Agadas da sandar tsafinta. Sai dai kuma ga ɗimbin mamakinta tsohuwa ta ga babu abin da sandar ta yi. Hasali ma sai gani suke sandar na narkewa tamkar ana narka roba da wuta. Cikin tsananin razana tsohuwa ta yi kan gunkinsu da suke ba wa jini a karo na biyu don yin abin da ya dace. Tun kafin Hajiyar Agadas ta yi nasara a kansu. Tsayawa ta yi cak saboda ganin shi ma gunkin yana rushewa yana zubewa a wajen tamkar ba a yi shi ba. Da wani irin tsoron da ya kama dukkan mabiyanta da suka hallara lokaci ɗaya a gurin suke kallon Hajiyar Agadas da ke tsaye ƙyam. Bakinta ɗauke da addu'o'in kariya daga sihiri wanda Annabi ya umarce mu da mu dinga yi a sa'ilin da muka ga wata masifa ta tunkaro mu. Kamar abin almara sai ga ginin kogunan ya fara rushewa yana zubowa a hankali tamkar wanda ake sa hannu ana ɓaro shi. Cikin tsananin tashin hankali da firgici wanda ba su taɓa shigarsa ba tun bayan kafa ƙungiyar suka fara darewa. Kowa yana neman gurin tsira, daga cikinsu har da Abba Yahaya da ya fara ƙoƙarin yin ta kansa. Cikin wani irin zafin nama Hajiyar Agadas ta cafko shi, take ta sami igiyar da suke amfani da ita wajen tsafinsu ta ɗaure shi katamau, sannan ta ja shi suka fice daga kogon. Tamkar jira kogon yake ta fita, wuta ta fara kama duk wani abu da ke wajen, hatta da mutanen da ba su riga sun fita ba. Ita kanta tsohuwa neman hanyar tsira ta fara yi, sai dai ina, duk da haka sai da wuta ta fara kama wasu ɓangare na jikinta. Da ƙyar ta samu ta fita tsakiyar dajin. Tunaninta tunda wuta bata cinye ta gaba ɗaya ba ta tsira. To amma ina, ashe tsugunne bata ƙare mata ba. Don kuwa bayan ta samu wutar jikinta ta mutu, da ƙyar ta fara tafiya don canza sheƙa. Katsaham ta ji wani abu mai nauyi ya nannaɗe ta. Dubawar nan da za ta ci karo da wata narkekiyar mesa ta fasa kai tana razana ta da mugun dafinta. Tsohuwa bata taɓa tunanin akwai abin da zai bata tsoro ba sai yau da ta gamu da gamanta. Abin da take taƙama da shi kuma babu. Buɗe baki ta za ta fasa ihu sai carab mesar nan ta cije ta akan harshen. Tsohuwa tana jin haka ta san cewa mesar ta shirya azabtar da ita ne kawai. Hajiya Agadas tana zuwa bakin gate ɗin gidan ta ƙwanƙwasa. Security suna ganin ta suka buɗe mata ƙofa. Bakinsu ne ya mutu lokacin da suka yi arba da Abba Yahaya da ke riƙe a hannunta. Tana jansa kamar kayan wanki. Alamu ta musu da su yi shiru, hakan ya sa suka maida bakinsu suka ƙulle. Wani tsohon ɗaki da ke can boys quarters ta je ta ce su buɗe mata, ai kuwa cikin hanzari suka buɗe mata.
Suna kallo ta jefa Abba Yahaya a ciki ta kulle ta bar gurin da key ɗin a hannunta. Tun da aka gama taron ya dawo ɓangaren sa yake sintiri da leƙen ta inda zai ga Inna Maimuna ko Abbansa. Duk sakan sai ya duba agogo, to me yake faruwa ne? Ya tambayi kanshi a karo mara adadi. Wayar shi ya kuma ɗagawa ya kira Inna Maimuna, shiru dai har yanzu. Sai ya koma kan Abbansa, shi ma kuma layin yana shiga. A wannan karon sai dai ba a ɗauka ba. Tsaki ya yi yana zama saman kujerar dabar. Yana zama saman kujera daɓar. Shi rashin Abban bai dame shi kamar innarsa ba. Take wata dabara ta zo mai, hakan ya sa ya tashi da sauri ya nufi ɗakin Abbansa. Wannan ƙofar da babu wanda ya san da ita sai shi da Abba Yahaya ya buɗe, shiga ya yi ya duba ko Abban yana ciki, saboda lokuta da dama tsohuwa na sa su yin aikin tsafi na kwanaki a ɗakin. Wani lokaci har kwana 2 yana yi a ɗakin ba tare da kowa ya sani ba. Turus Bashir ya yi ganin ɗakin a ƙone ƙurmus, da alama bai jima da ƙonewa ba. Ƙauri da hayaƙin da ɗakin yake yi ya sa Bashir saurin fitowa daga ɗakin. Yana mai da numfashin da ya riƙe tun shigarsa ɗakin. Daidai lokacin da Wazir yake yin fakin a harabar gidansa, saƙon su Dadi da na Yusuf suka shigo a lokaci ɗaya. Bai duba ba, ya bari har sai ya shiga gidan sai ya duba a nutse. Ɗaukar Raihan da bacci ya ɗauke ta yi tare da rufe motar da gidan gaba ɗaya, sannan ya shiga falon ɗauke da Raihan a kafaɗarsa. Kwantar da ita ya yi a natse, sannan ya zauna a gefenta yana duba wayar da saƙonnin suka shigo. Na Yusuf location ɗin inda Haidar yake ne, sai na su Dadi da yake ɗauke da ainihin muryar Ogan Suri. Tashi ya zai bar ɗakin sai ya ji hannun Raihan ta riƙo shi. Juyawa ya yi yana kallon kyakkyawar fuskarta a tunanin shi ko cikin bacci ne, amma sai ya ga idanunta a buɗe tana kallon shi. Akwai alamun bacci a idanunta, hakan yana nuna cewa yanzun ta farka kenan. Dawowa ya kusa da ita ya zauna tare da ɗaukar kanta ya ɗaura kan cinyarsa. A hankali ya shiga shafa fuskarta zuwa wuyanta yana mata susar da ta sa ta lumshe idanunta. Kafin a hankali cikin sanyin muryarta ta ce, "Me kake ɓoyen?" Babu abin da na ɓoye miki don son raina. Zan gaya miki komai, amma da fari ki min alƙawarin ba za ki tayar da hankalinki ba. Insha Allah. Ta faɗa cikin mutuwar jiki. Gyara mata kwanciya ya yi a jikinsa, sannan cikin nutsuwarsa da ke tare da shi ko da yaushe. Ya buɗe baki ya fara bata labarin komai da komai. Salon da ya yi amfani da shi gurin bata labarin ne ya hana ta shiga wani hali a kan lamarin 'yan gidansu. Babu labarin da ya fi jijjiga ta kamar na Inna Maimuna, domin kuwa har ga Allah tana son Inna Maimuna, don ita ma ta nuna mata so duk da cewa na ƙarya ne. Ta sha mamaki da ya kasance ita ce sanadin da ya sa ta yi rayuwa a matsayin namiji. Me yasa duka suka kasance masu son zuciya? Me yasa ba a samu wani daga cikinsu ya zama na kirki ba? Tambayoyin da ta yi wa Wazir kenan, idanunta na zubar da hawayen baƙin ciki. Hannu ya sa yana share hawayen nata sannan ya ce, ƙaddararsu da rayuwarsu ce ta zo a haka. Son zuciyarsu ya zo ɗaya, miji da mata. Shi kuma da ya tsotsa wannan shi. Raihan, shi butulci wani abu ne da yake haɗe da son zuciya da kuma hassada, ma'ana sai kana da son zuciya kake yin butulci. Shi kuma butulci ya samo asali ne daga hassada. Allah Ubangiji ya kare mu da waɗannan abubuwa. Amin, ta faɗa. Yanzu saura mutumin da ya sace mami, jikina yana bani cewa Hamma Affan ne. Kar ki saurin yanke hukunci, wannan bincike ne zai ba mu tabbaci, ba mu da matsala. Tun da gashi an turo muryarsa ta asali. Ya faɗa yana ɗaukar wayar da su Salim suka turo muryar. Kunnawa ya tare da jingina bayan shi da makarin gadon don ƙara samun nutsuwar fahimtar mai muryar. Bashir dai ya rasa inda zai saka ransa saboda ya gwada kiran tsohuwa ya fi sau shurin masaki, amma shiru, babu ita babu hayaƙinta. Tamkar zai yi hauka haka yake ji.
Sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.